Allahu akbar, Allahu akbar! Wata sabuwa, wata miya sai dai a makwabta. Zaki sarkin aiki. Wai Ibrahim Traore, lokacin vacances, hutu da ake zuwa na 'yan makaranta da ake yi, yanzu Traore ya hiddo wani sabon tsari wanda wai yaran nan za a sa musu kishin ƙasa, wai su taso patriotism, 'yan kishin ƙasa, ko kuma su zama ma kamar kowa ya zama kamar Thomas Sankara. Wannan yara jikokin Thomas Sankara ne. Daman Burkina Faso wasu tsofi ko wasu mutane cewa ma suke yi, "Thomas Sankara ya dawo, Thomas Sankara ya dawo." Wannan guri nasu ko wannan mafarki nasu, Allah ya cika shi. Abinda Traore yake yi yana kama da irin abubuwan da Thomas Sankara ya so ya yi bai yi ba. Traore bai sabka daga wannan hanya ba ta neman inci, ya ce sai sun samu wannan inci da ikon Allah. Kwatsam wai yanzu wa'annan yaran ana koya musu san ƙasa da kishin ƙasa. Su ne yara manyan gobe da shi Traore yake fata, da su suke fata sojojin duka. Wai ko da gobe su sun mutu sun gusa, dole wa'annan yaran ana son kowa sai ya zama kamar Thomas Sankara. Wato ƙaryar Faransa dai ta riga ta ƙare a Burkina Faso. Dole ne wannan inci, Traore ya ce in dai suna da rai sai an so shi. Shi Traore ya ce dama tun daga lokacin da Thomas Sankara ya mutu, shi Traore da ya zo ya ce abinda Thomas Sankara bai ba shi za su. Yanzu kuma Traore yana tabbatar wa Faransa da duniya cewar ko da su ba su yi wannan abin ba, to na bayan su sai sun zo su yi wannan abin. Wato su malamin su guda ne, ba su da wani sabon malami ko wani sabon kundi illa bancin saukin su wannan kundin nasu ko wannan malamin nasu Thomas Sankara. Wannan shine tsari. Wato Thomas Sankara shugaba ne wanda kowa ya taso a Burkina Faso shine yake son ya ga gidansu an samu kamar Thomas Sankara. Kowace mace ta yi ciki a Burkina Faso fatan take ta haifi da kamar Thomas Sankara. Yau Allah ya cika wannan guri nasu, yau Allah ya maido musu kamar Thomas Sankara. Wai wa'annan yaran za su taso da kishin ƙasa, har an tuna musu, ana gaya musu yadda Thomas Sankara ya so yayi. Ana son yaran dukansu kowa ya taso da wannan zuciyar da wannan kishin ƙasa da irin abin da Thomas Sankara ya so da abin da Thomas Sankara ya gayyo Burkina. Yana son su zama in kishin ƙasa, su amshi ƙasarsu da hannunsu, su ci gaba da ƙasarsu, a koya musu aika, a koya musu kishin ƙasa. Wato 'yan boko fa su ta riga ta ƙare masu yi ma Faransa aiki. Shi yanzu shimfiɗar da Traore yake yi cikin ƙasar, ko da an kashe shi ma, na baya in sun zo za su ci gaba da irin abin da Thomas Sankara bai yi ba. To wato kenan ba magana Faransa ta dawo ta yi nasara akan wannan tafiya. Don haka shi wannan tsarin tsari ne wanda ya zamanto cewar su sun riga sun ɗauko. Wato tsari ne wanda ya zamanto Burkina Faso babban gurinsu shine su ga yau sun samu kamar Thomas Sankara. To wai bayan nan duk yara ma yanzu nan gaba ana ba su training, ana ba su formation, ana koya musu kishin ƙasa. San ake kowane yaro sai ya koma kamar Thomas Sankara. Wato manufa mai kyau kenan, aƙida mai kyau. Ibrahim Traore ya kafa wani tarihi a duniya. Ba a taɓa yin wani shugaba a duniya ba wanda duk duniya aka shirya zanga-zanga aka ce ana goyon bayan shi in ba Ibrahim Traore ba. Tun da Allah ya tsira duniya, ba wani shugaban ƙasa da aka taɓa goyon baya. Lokacin da America ta ce a kashe Traore, duniya gaba ɗaya 'yan gwagwarmaya na Afirka na duniya suka yi kira kai tsaye, suka tura saƙonni ta social media, ta saƙonni ta waya, suka ce a hito a goyi baya. Suka sa rana, suka ce duk duniya daga hoton Traore a ce ana goyon baya Ibrahim Traore, America kar ta saki ta kashe Traore. Ibrahim Traore, tarihi na biyu da ya kafa, America, Trump da kansa bai taɓa kiran wani shugaban ƙasa a Afirka ba sai Traore, ce zo su zamna ta tattauna. Traore ya ce mu ba mu buƙatar taimakon kowa, ba mu san taimakon ku, ba mu da buƙatar ku, aikin gabana kawai shi nake yi. Wannan abu da Traore ya watsa masa ƙasa a ido, ya zudda daraja America a duniya. Traore ya nuna ma duniya cewar wallahi shi da gaske yake neman incin nan da yake. To shine yasa daga lokacin nan su duka America suka shiga taitayin su, suka ce su ma sun yarda da a magana da Faransa ta gai. Ko da man tsohon minista na France, tun lokacin da aka yi juyin mulkin Burkina Faso, suka ce su Faransa da kansu suka ce sun duba, sun bincika, sun gani, sun tambayi ECOWAS, sun tambayi duniya, sun bincika, Traore fa Burkina Faso da gaske neman incin nan fa san suke sai sun kwato incin nan, dole ne fa su sai sun rabu da Turawa ba. A yi ƙoƙari a kashe Ibrahim Traore, wai kai ya goga ma 'yan Afirka kiyayya su, kai ya sa musu suma kishin ƙasa da kuma yadda za su yi su rabu da Turawa yamma. Allahu akbar! Allah ya darjan zaki namijin maza, Allah ƙara mai tsawon rai. Wannan magana da yayi tun daga yayi ta lokacin da ya ma Macron wannan magana a majalisa ta France, an zo an tattauna akan wannan magana. America ita ma ta ɗauki wannan shawara, ta ce dole ne a yanda za a yi a ga an kashe Ibrahim Traore. Wai shi sun yarda da gaske yake neman inci ya zo dan al'umma, ya zo dan talakawa ya zo, wai shi yana son al'umma, dole yana son a raba kaya da Turawan yamma.
Wannan shaida ce da Allah ya ba Ibrahim Traore, shaida ce da duk duniya abin da ke cikin zuciyarka sai Allah ya fito da shi, ya samu mutane sun yarda da cewar abin gaskiya ne. In kuma ƙarya ne, wallahi ko ka fito ka ce gaskiya ne, sai Allah ya fito da abin ya ƙaryatar da ka, ya nuna ma duniya cewar ƙarya ne. Da wannan muke kira, Allah ka maido mu kamar Ibrahim Bara mai nasara. Allah ka maido mu ma kamar Ibrahim Bara mai nasara. Wallahi duk duniya yanzu ba wata ƙasa da ta ɗauki haɗidan hankalin duniya, take buga misali, take ƙyalƙyala Afirka kamar Burkina Faso. Shi Ibrahim Traore shi kaɗai in an gwado shi, Afirka kawai ake tunawa, ana ganin ga wani mutum da yake fito da sunan Afirka, ga wani ɗan kishin ƙasa, wanda ɗan kishin Afirka, wanda ya zo dan al'umma, ya zo dan talakawa. Allah ya da zan bawan Allah, Allah ya da ran wannan bawa nasa.